Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
Welcome back from the break. Let's acknowledge our sponsors. Asusu is a social media platform for sending and receiving money worldwide. We have smstoday.net, and a bulk messaging platform for advertising, and Aliso Good Group of Companies, dealers in auto spare parts.
To, har wa yau muna tare da Shehu Abdulaziz Gora. Mun ji daɗin bayanin ka, Shehu, amma gashi kuma lokaci na alaran. Me kake da shi ka faɗi ma al'umma game da sha'anin watan Ramadan?
Ina gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka iya muka kammala in ce firarrakinmu wannan farkon rana. Muna roƙon Allah wanda yake su ne jagaba a cikin wannan sha'ani, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara albarka cikin wannan aiki, mu kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ƙarshen abin da zan faɗi a ciki shine shi watan azumi wata ne mai dimbin albarka. Saboda shi wannan wata kawai wata ne da yake yana da wani lokaci a ciki, wannan lokacin ne ya fi ibadan shekara 1000 ko wata 1000. Da Qur'ani yake ce muna, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Allah yana gaya mana mun saukar da Alƙur'ani a cikin dare mai daraja wanda ake ce masa Lailatul Qadr, wanda yake yana da tarihi mai tsawo, wata rana za mu kawo wannan tarihi. To wannan daren nan wai ya fi wanda ya yi shekara 1000 yana bautan Allah, kare dace da falalan wannan dare. Shi yasa abin da za mu shawarar da za mu bayan wa shine mu mai da hankali sosai, mu nisanci dukkan abin da zai bata mana wannan ibadan namu, abin da zai kawo saɓani ko kuwa laifin Allah a ciki mu kiyaye, saboda mu tsira ko kuwa mu dace da wannan falala. Saboda sau da yawa bayan wannan azumi ya kai kwana 30 ne ko kuwa 31 babu, to an ka wayi gari ana sallah. Akwai wasanni da abubuwa da daman da ake yi a wannan rana. Shawarar da nake ba budurwai da 'yan samari shine wannan rana rana ne da yake ake zuwa da ayyukan kowa wurin Ubangiji. Amma mun mai da shi wannan rana ne rana ne na jin daɗi, ranar asha. Wannan rana ya kamata bawa ka zauna ka yi tunani, ka tambayi kanka, aiki na ya dace ko kuwa bai dace ba? Allah ya karɓi azumi na ko bai karɓi ba? Ba ayyukan banza za a je ana yi ba, kamar maza je suna wasa da moto, shaye-shaye, sha'anin 'yan mata da sauransu. Haka kuma su mazan su je suna, su ma matan shirin banza da abubuwan da yake bai kamata ba da yake ya saba da musulunci. To wannan duka yana bata aikin da kai ko kika yi kwana 30 nan duka baki ɗaya. Bisa shawara na shine mu duba wannan huska mu kiyaye, saboda Allah kuma ya kiyaye mu baki ɗaya. Saboda shi iya gurgudun abin da zan faɗi kenan, shawaran da zan ba 'yan uwa duka baki ɗaya. Amma kamun mu kammala, zan isar da godiya na zuwa ga malumanmu wanda suka yi haƙuri da mu tun lokacin yarinta har zuwa wannan lokaci. Kamar yadda muka gabatar da ambatan sunansu, na farko zuwa ga shehunmu Maulanmu Alhaji Muhammadu Habib Gora, na biyu kuma zuwa shehunmu Shehu Muhammadu Munir wanda aka fi sani da Malam Ɗan Alfa. Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya. Wannan kamfani kuma Allah ya ƙara kiyaye, Allah ya sa ci gaba ya zo ciki, ci gaba wanda yake bayansa ba hasara. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
Sheikh Abdulaziz, mun gode sosai da wanga bayani. You can follow us on our social media network. On Facebook, we are Hausa Television, Twitter, Hausa Television, Instagram, Hausa Television. And in our discussions, you can also do hashtag Azumi and hashtag Hausa Television for your questions and suggestions.
Abubuwan da ka faɗi, bayanin da kai duka, Allah ya sa mu ji mu aiki da shi. To, za mu tashi.
Za mu tashi, Allah ya kai mu next week mun zo da wani sabon shiri. Muna so mu gode ma producer mu Bash Babale da floor director mu Abdulaziz Musa da kuma branch manager mu Richmond Bash. Mun gode, salamu alaikum.
Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. O one who sleeps, stand up and declare the oneness of Allah, the oneness of